A labaran namu na yau, wato za mu ta hankalinmu zai tattara ne zuwa wato rikicin da yake faruwa tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Najeriya. Wato a yau yau ɗin nan, wato shugaban ƙasar Amerikan ya ƙara wani bayanai wanda suka ɗaga wa ƙasashen duniya hankali, musamman ma ƙasar Najeriya. Inda shugaban ƙasar Amerikan ya ba da umarni ga ma'aikatar tsaron ƙasar Amerikan na ta fara shirye-shiryen ƙaddamar da hari akan wato ƙasar Najeriya. Wanda jim kaɗan bayan wannan sanarwar tasa ne wato ma'aikatar tsaron ƙasar Amerika ta sanar da cewar a yanzu haka ta gama dukkan wasu shirye-shirye, a kawai umarni suke jira na su ƙaddamar da hari akan wato Najeriya. Inda suka bayyana cewar matuƙar ƙasar Najeriya a Abuja ba a ɗau matakin daina kai Kiristoci ba, to a shirye suke su kawo hari. Wanda a nan Najeriya martani kawai ake ta yi na wato ƙaryata wannan a zarge-zarge. Inda a ɗazu-ɗazun nan ma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙaryata wannan zarge-zargen, inda ya tura da wato saƙonsa ya zuwa a shugaban ƙasar Amerika, inda ya bayyana cewar duka waɗannan ƙarairayi ne. Sannan ya ƙara da cewar kamata ya yi ƙasar Amerika ta taimaki ƙasar Najeriya da sabbin makamai na yaƙi wanda za ta yaƙi 'yan ta'addanta na cikin gida, ba wai ƙasar Amerika ta kama barazanar kawo hari ga Najeriya ba. Inda wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara da cewar yana kira ga Bola Ahmad Tinubu da a ɗauki mataki na gaggawa a naɗa wato wakilai a cikin gaggawa, a naɗa wakilan Najeriya daga nan su tafi zuwa har ƙasar Amerika domin tattaunawa da ƙasar Amerika akan abin da ya shafi wannan lamari. Ta ɓangaren kuwa malamai, na ji Malam Sheikh Ibrahim Zakzaky nan ma ya fito ya ƙaryata wannan raɗe-raɗin, inda ya bayyana cewar addini a nan, wato addininmu na Najeriya, kowa yana addininsa. Asali ma a yanzu haka aikin da suka ɗauko a tsakaninsu su malamai, haɗin kai a tsakanin al'umma baki ɗaya. Inda wato ƙungiyoyin Kiristoci ma, wato Kiristoci da dama suna ƙaryata wannan zance, inda suka bayyana duniya cewar, ko kuma ce suka bayyana a ƙasar Amerika cewa duka waɗannan ƙarairayi ne. Hasali ma a Najeriya an fi kashe wato musulmai, kuma sanin kowa ne a Najeriya nan wato an fi kashe musulmai akan Kiristoci. Wanda idan muka duba abubuwan da suke faruwa, ta'addanci a arewa ya fi ƙarfi, musamman ma mutanen da ake kashewa wanda dukansu yawancinsu musulmai ne. Ba mu ce kuma wato ba a kashe Kiristoci ba, amma dai idan za mu yi wa kanmu adalci da mu da Kiristocin gaba ɗaya, kowa ya sani an fi kashe musulmai a Najeriya. Sannan kuma wato Kiristoci da su wasu Kiristocin da suke murna ƙasar Amerika za ta shigo Najeriya ta taimake su. Ina so ku san wani abun cewar babu ƙasar da ƙasar Amerika ta shiga aka ƙare ƙalau. Ku duba ƙasar Siriya me yake faruwa, sannan ku duba Afghanistan, bayan nan ku duba wato ƙasar Iraki. A lokacin wato rikicin Iraki, lokacin wato an zargi Iraki ne da wato suna haɗa makamin nukiliya, sai da aka yi wa Iraki raga-raga, aka lalata ta ko ta ina. Daga ƙarshe kuma sai aka gano ƙarya ne nan, duka wannan farfaganda ce ake ta yaɗawa. Hasali ma ƙasar Iraki ba ta da alaƙa da fara shirin a haɗa makamin nukiliya, wanda abubuwa kuma sun riga da sun kwaɓe. To matuƙar ƙasa Kiristocin Najeriya suka ɗauki ƙasar Amerika a matsayin wata ƙasa, ko kuma ce wani shugaba na Amerika zai zo i kare musu haƙƙinsu, to wallahi sun yaudari kansu. Domin kuwa ƙasar Amerika ba gyarawa za ta yi ba, ɓatawa ma za ta yi, tunda kowa ya sani dukkan waɗannan bayanan da wato Kiristocin suka bayar duka ƙarya ne nan, ba gaskiya ba ne. Sannan kuma wato daɗin daɗawa, har yanzu wato shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da shi da wato makarrabansa da duk wasu manya wanda abubuwan suka shafa a suna nan suna ta faɗi tashi akan yadda za a yi a ga an shawo kan wannan matsalar. To mu dai fatan mu wato Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya rufe asiri, Allah kuma wato ya taimaki a Najeriya da kuma musulmai baki ɗaya. Waɗannan dai su ne labaran namu ne, amma idan waɗansu abubuwa sun samu za mu zo mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.